Masu ƙaunar zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ka taimake su. Wanda ba sa ƙaunar zaman lafiya, idan minista ne yana kai yanzu ne ba son zaman lafiya, Allah ka sa wanda ya sa shi ya sauke shi. Allah, idan gwamna ne baya son a zauna lafiya, ko don kujerar shi, ko wani mai neman gwamna baya son a zauna lafiya, to Allah, in maimaita yake son aka hana shi. In kuma nema yake, Allah, mun san ba za ka ba shi ba, don ba za ka ba wanda zai ci gaba, wanda zai sa a ci gaba cutar da mu ba. Mun zo mu yi wannan addu'a saboda wasu suna nokewa, amma mu muna da ra'ayi kuma muna iya fito da ra'ayinmu a fili. Shi yasa abin yake zama ana da aka ce ake nema a sawa tsaro ya koma hidimar siyasa. Wannan tsaron da kuke gani, babu abin da ya kai shi, saboda idan ma ka bari, zai zo ya same ka, ya sami yan uwanka, ya sami 'ya'yanka, ya sami matanka. Wata ran babu yadda za ka yi, sai ka aje kura a can ɓangaren, ka ce iyalanka na nan, amma kun yi sulhu da kura. To ka san wannan ganganci kai, don ba ta da amana akan me aka ce a maganar jini. Kuma Allah, ka san yanayin da ake ciki a ƙasar nan, ko kuma in ce wasu sassa a ƙasar nan na wannan hidimar tsaro da ake ciki. Allah, kai za ka iya, ba abin da ba za ka iya ba. Allah, in ka ga dama, daga yau duk wani ɗan ta'adda ya fara bacci har ranar tashi alƙiyama, haka za a yi. To Allah, mutanen nan iya bakin yi ana yi, ana yin addu'a kuma ana motsawa, ba wai iya kai addu'a ka zauna ba ne. Wannan abun in ma mun zo nan mun yi addu'a, to kila addu'an nan za ta tuna maka wani, za ta tona asirin wani ɗan ta'adda a ƙauyenku ko kuma a garinku. To idan kai baka nuna shi ba, Allah ya anshi addu'a ka, kai kuma ka mayar masa ita, ka ce baka so. Tunda in baka nuna an kama shi, matsalar ba ta ƙare ba. Ina mana fatan alkhairi, ina fatan duk wanda ya zo wannan guri, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Kuma akwai malamanmu kamar shi gwamna, wannan shi ake kira gwamnan tilawa. Akwai sanata a nan na tilawa, muna da Dangote na tilawa a nan, akwai minista na tilawa. Wato jihar Kano babu abin da bata hada ba. To ni ma ya kamata in je naɗa wannan aka hutu, ka san ni kada a ce na ko malam. To ga manyan malamai a gabanmu, amma yanzu karatun za mu fara gabatarwa kafin nan mu zo mu yi addu'a. Addu'an nan mun ce a zo a yi ta ɓaro-ɓaro ne. Abin da ya sa muke cewa a yi midiya, dan za mu iya dukawa. Shawar da muka ce kowa ya je ya ɗauki azumi na kwana 3 a ƙungiyance, sai muka ce a fito ɓaro-ɓaro. Idan mun faɗa mun sauke ƙur'anai, aka ga mu ma mun fara.
كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد يا الله على ما قضيت، ولك الشكر يا الله على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. أنت القوي ونحن الضعفاء إليك، أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح وحفظ أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. بسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وصاعدنا وقاعدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم مع الذين أنعم الله عليهم.